Lokaci za ga misali yanzu abin da yake faruwa tsakanin yara da masu gidajensu, yaro na ƙoƙarin cutar mai gidan, shi kuma mai gidan wani lokaci na ƙoƙarin danne yaron. To kaga lamarin ku ba zai yi kyau ba, baka da niyyar ƙwarai, shi ma bai da niyyar ƙwarai. Wanda wani lokaci abin da ke kawo matsala tsakanin yara da masu gidajensu shine tun tashin farko ba a tsaya a iyakance mu'amalar. Kawai dai wani na ɗauke ka a matsayin yaro ne, kenan zai zo ya ta aiki cikin dukiyar ka shekara 1, 5, 10, 20, bai san me ya rabon shi, bai san me albashin shi ba. Kaga wannan kuskure. Ya kamata in aiki zaka ɗauke shi, to wani zan ɗauke ka aiki a sati sati zan rinka biyan ka, ko duk yini zan biya ka kaza, ko duk wata zan biya ka kaza, ko kuwa in wata ya ƙare za mu yi lissahi mu ga riban nawa aka ci, cikin riba kaso 100 kana da kaso 20 misali, ga da kuka ittifaki, sai zaman to baka bin shi wani haƙƙi, bai bin ka wani haƙƙi. Amma ya ka zo aka irin wannan mu'amalar a tare a haka a dunkule, to wani lokaci yaron sai ya rinka huce iyaka, ya ta cin dukiyarka. Wani lokaci yana gehe yana ce yana tara maka shi kaddarori, yana sayan gidaje yana saki, yana sayan dabbobi yana saki, ko dama yana da ta budurwa, ya ta kwasa dukiyarka, ya ta sha ma shago kamin an kara kunkare, saboda mai baku yarjejeniya da ka'ida wadda ta dace. Wanda yana shiga a wannan babin gaskiya abin da iyaye suke wani lokaci za ka ga mutum ne ya taso a gida a matsayin shi na babban yaya, an hana shi ya je karatun addini, an hana shi ya je yi karatun boko, an hana shi ya je ya aza sana'ar kanshi, kawai da yana tare da uban ya ta zabga aiki. Wani lokaci sai an tara dukiya ta taru, sai uban ya haɗe ya mutu, kuma sai a zo rabon gado ko sai a raba daidai wa daida da shi. Kaga shi duk waccan ɗawainiyar da wahalar ta tafi kenan. Duk da mutum ya yi ma mahaifin shi aiki, in baban ka ya sa ka aiki ba dole ba ne ya biya ka, amma babu ihsani ya kamata a ce me shi ma mahaifin naka in tahiya ta yi tahiya, kamar yadda ake cewa da Hausa, ko dai a hidda ka gandu, ce to wane ga miliyon kaza, ga abu kaza, ga dukiya kaza, ka sha naka layi, ko kuwa wane wasu tahiya ta yi tahiya, aikin da kai da ni tsawon shekara 5 ko 10 ko kaza, ba haka ya kamata mu ci gaba da tahiya ba, duk wata ga albashinka, sai zaman to komai yana a warware. Amma shi bai shin an mai adalci, shi ya nemi dukiyar su da uban, a zo rabo kuma ya yi shi daidai da daida da sauran waɗancan.